ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan yammaci na yau 3 ne ga watan Zulqa'ada, hijira shekara 1445 daga Makka zuwa Madina, kuma zai zama yau 11 ne kila ga watan kalanda na Turanci, miladiya shekara 2024. Gabatar da wannan muhadara na wannan littafi a wannan masallaci na Mus'ab bin Umair wanda yake Alaba Rago Abuja a nan Lagos, da muke gabatar da wannan muhadara a cikin wannan littafi na Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan na Abdul Baqi Al-Wahid Abdul Baqi hafizahullah. Muna cikin wannan shine darasi na 8 a cikin wannan littafi, kuma in ba mu manta ba za mu tashi babi na 14, babu bayanu tafadilul islami wa ayyi umuruhu afdal. Haka za nan za mu tashi insha Allah. Babi na 14, babin da ke bayani akan tafadilul islami, wato fifiko ko mafifici, fifikon musulunci, wannan yafi wannan, wannan yafi wannan, wanne ne ake ciki, kuma wa ayi umuruhu afdalu, a cikin umarnin musulunci wanne ne yafi. Ma'ana dai abin da ake so a nuna mana, ayyuka na musulunci suna da yawa. In kai wannan, kai wannan, kai wannan, to amma wanne ne yafi? A iya cewa wane wannan yafi ka, wata rana ka ji an ce kuma wannan yafi. Kamar yadda an sha tambayar manzala kan wata kadiya, a ce da shi wani musulunci yafi, sai ce jihadi. Wani lokaci kuma a tambaye shi wani musulunci yafi, sai ya ce biyayya ga iyaye. Wata rana a ce wani musulunci yafi, sai ce sallah akan lokacinta. Abin da yasa manzo Allah ke bani wannan fatawoyi, saboda kowane ana duba makasid da kuma ainihin irin yadda yake shi. Wanda yake da aka kula cewa shi zarumi ne, barde ne, inda in za a je fagen daga aka duba cewa jarumi ne, mai ƙarfi ne, yayi wannan tambayar, sai a ce da shi kai a matsayinka yadda kake zuwa jihadi yafi komai a wurinka. Sannan wanda yake wasa da sallah, ya haɗa azhar da la'asar, wani lokaci ma uku yake haɗawa, idan ya tambayi annabi sai annabi ce sallah akan lokacin ta tafi, sai ya shiru, ma'ana a wajen ka kai. Idan aka samu mutum mai sakaci ga biyayya ga iyaye, Annabi sallama ya san kowa, ya san matsayin kowa. Wani musulunci ya fi, sai ce biyayya ga iyaye, ma'ana kai a wurinka. Amma wanda bai da matsala a wajen iyaye, bai da matsala a wajen kaza, idan ya tambaya akan mafificin musulunci sai a bashi fatawa da abin da yake da sakaci a kansa. To shine tafadul din. Hadisin da za mu tashi hadisi na 24, hadisi Abdullahi ibn Amrin anna rajulan sa'ala an-nabiy alayhi salatu wasalam ayyul islam khairun, kaga bai ce afdalu ba. Qala, sai ce tut'imu at'ama wa taqra'u as-salama ala man arabta wa man lam ta'rifhu. Wato wani musulunci ne yake mafi alkhairi, khairun yake da alkhairi. Kaga ba nan ba ana maganar fifikon ba, amma alkhairin sa yake tarin yawa. Kaga nan kai tsaye za a faɗi matsayinsa. Sai ya ce tut'imu ta'ama, ka ciyar da abinci yana da falala. Sannan wa taqra'u salama, ka riƙa sallama ala man arabta wa man lam ta'rif, da wanda ka san shi da wanda ba ka san shi ba. To da muka duba hadisin, ciyar da abinci yana da muhimmanci. Allah madaukake ya ce wa tu'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Wanda wannan aya ta sauka musamman kan sayyidina Umar, kuma an samu lokacin Banu Isra'il wani bawan Allah ya mutu a ƙasar saboda yunwa, ba wanda ke taimaka masa, kuma kowa yana cikin damuwa. Sai Allah maɗaukaki ya turo annabin wannan garin, ya ce a gaya masa cewa Allah ya yi fushi da su, kuma ya ba su zaɓi uku, kuma cikin ukun nan kowanne sai ya same su, ko dai yaƙi, ko kuma yunwa, ko kuma rashin kwanciyar hankali, su zaɓi ɗaya. To saboda haka cikin ukun nan Allah ya ce kowanne cikin ukun nan ku zaɓi ɗaya, lallai tabbas sai na jarabe ku da wannan don kun wani bawa na ya mutu. Wannan hadisi da wannan qadiya ya zo ƙarƙashin wannan aya wa timuna ta'ama kamar yadda yake a rubuce. To saboda haka sai suka ce to shikenan bari su zaɓi yunwa. Suka ce shikenan, to shikenan, sai aka yi shawara, aka yi ta Abin nan ɗin abinci, ana ta abin nan, wannan a sai abinci na shekara kaza, wannan ya zo ya kare wannan. A ƙarshe dai aka waye gari abincin garin gaba ɗaya ya ƙare. A wata ruwayan da Allah ce cewa garin ne aka jarabe su gaba ɗaya, sai sarkin gari ya mutu don yunwa, mutane suka mutu don yunwa. Sai aka wayi gari sarkin gari ya rubuta takarda ya bari da wasiya cewa inda dai a ce na sani mulki na bai yi amfani ba, gani da mulki, gani da kuɗi, amma yunwa za ta kashe ni, abinci na da muhimmanci. Sai ya mutu, sai ya bar wannan wasiƙa. To da labari ya zo cewa ai yunwa ta faru a mutanen wani gari, suka raka loda abinci, aka je garin don a sayar musu da tsada, sai aka samu garin kowa ya mutu kaf, ga wurin babu mai rai. To daga cikinsu akwai malami mai iya karatu, sai ga takarda a da sarki, sai ɗauka ya ga abin da ke rubuce. Abin da ke rubuce: ni sarki mai martaba wane da wane, lalle abinci na da muhimmanci, inda na san haka ne da ba zan yarda kaza ya faru ba. Yanzu ga mulki na, ga matsayi na, yunwa za ta kashe ni, na ma mutu. Sai ya da takarda ya sa aljihu, sai ya sauke abinci ya riƙa, wato ya sauke wannan kayan kuɗi. Su saura suna loda kuɗi, to kowa ba mai kuɗi garin, kowa ya mutu. Suka yi ta loda zinariya da azurfa, shi kuma ya sauke ya ci gaba da ɗaukar wannan abincin nasu yana ɗora a kan raƙumansa. Suka ce, kan me za ka yi da abinci, ga kuɗi? Ya banza da su, ya tara abincinsa, raƙumansa da dawakai, ɗora masa abinci. Ana tafiya kan hanya, su wasu Allah ya jarabe su da yunwa. Saboda haka har ɗaya fara mutuwa a cikinsu. Suka yi shawara, to wani kaɗan ba mu abinci ɗaya daga cewa ba ka yi ce a wani ba na sayarwa ba ne. Suka yi cewa na ba zan sayar muku ba, ai kuna ganin abinci kuka baro. Saboda haka sa ga mutum biya fara mutuwa, yunwa kuma ta sha ta dame su. Suka ce, to yadda za mu yi, ko nawa kake so, duk wannan kuɗin mun baka su, ko mun je gida mu zama bayin ka. Yace a duk ba na son wannan, kowa zai riƙe nashi. Yace to amma zan zaɓar muku abin ɗaya, shine ba za ku zama bayi ba, amma duk abin da kuka tanada gaba ɗaya nawa ne, zan ba ku kayan raƙumi guda ɗaya. Suka yi shawara haka. Da aka je gida sai ba su kayan raƙumi ɗaya na abinci, sai karɓi kuɗin gaba ɗaya. To kun ga abin da wannan aya take nufi shine abinci yana da muhimmanci. Idan kana ci da mutum, mai ciyar da mutum, ranar kiyama Allah zai ciyar da shi, kuma Allah maɗaukaki zai ce ranar tashin kiyama, wane na ji yunwa baka ciyar da ni ba. Sai a ce, ya Allah mai girma da buwaya, kana jin yunwa, wa anta rabbul alamin, kai ubangijin halittu ne. Sai ce, eh, ai bawa na wane ya ji yunwa baka ciyar da shi ba. To da kaga ciyarwa ta da muhimmanci. Ina ga muku a nan uku ko akwai wani bawan Allah, kowa ya san shi, dole ke uku ko ya san shi, Allah ya masa rasu, Allah ya sa ya huta, shine Alhaji Namari. Duk wanda ke zuwa uku, in dai ka san uku ko sosai, in dai zaka je da asuba, zaka ga yadda ake kawo koko kwano kwano, roba roba da kosai. Wani idan ya zo ya karya kuma sai ya sa a gora ya tafi iyalinsa. Amma tun da ya rasu nake ganin ban sani ba dai ko ana ci gaba da wannan aiki. To saboda kaga haka ma Malam Kasimu, Allah ya gafarta masa, shi ma na irin wannan. To hikimar da ke cikin cewa ba ƙaramin abu ba ne. Zaka Allah ce wa yutimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Sanai ta kuma sallama da kuke gani, sai na Umar an ce yakan je kasuwa ba saya ba sayarwa, sai je masallaci, sai kasuwa, sai ya zauna. Suka ce, ya Aba Abdurrahman, ya Aba Abdullahi, anta la tabi'a wala tashri, ba ka saya ba ka sayarwa, ka zo kasuwa kana zama. Yace, a baka ji manzo Allah ya ce ba, a duk wanda kai mai sallama ya karɓa kana lada 10, in kuma ka karɓa masa fiye da haka kana da lada 20. Saboda haka idan na zo mutum 100, in ka lissafa mutum 100, lada 30 sau 100, don ya ce assalamu alaikum, zan ce wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu, kaga ni 30 shi 10. In kuma ya ce irin yadda na faɗa, kaga mu 30 30, kaga mutum 100 nawa kenan? Kuɗi ne masu yawa in kuɗi za a baka. Yanzu a ce duk wanda ya maka sallama ka karɓa za a baka miliyan 1. Ai in Allah da baka ma koma gidanka, kana nan kullum a kasuwa, kuma kasuwa sai ma mai yawan mutane zaka je ka zauna, ko wani mai kanka ka ce salamu alaikum don ya karɓa maka. To da ka sallama idan ka zo ka ce assalamu alaikum, wata rana manzo Allah yana zaune, sabai wani ya ce assalamu alaikum, sai manzo Allah ya ce asharun. Wani ya zo ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, ce 20. To wanda ya fi su iyawa ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ya ce 30. Almuhimmu in ka ce assalamu alaikum kana da 10. Shi yasa Allah ta'ala ce wa za hayyatum bi tahiyatin fa hayyu bi ahsani minha aw rudduha. Ahsani minha shine ka ce wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu idan shi ya ce assalamu alaikum. Ala ita halin sallama, amma abun bakin ciki sai mutane suka yi mata munar fahimta, musamman waɗanda ba su da aƙida, kyakkyawar aƙida salima, shine aƙida ta musulunci ta Ahlus sunna wal jama'a. Sai aka ɗauki cewa in ka ji an ce assalamu alaikum to ƴan izala kenan.
Wani ma kana ce assalamu alaikum, baka barka ne, wai barka ne. Wani ma kallon ka kawai zai kura maka ido, ka ambaci makiyarsa ko lafiya ne, lafiya ne. To ina da ina kwana da good morning, ya riga gaisuwa bace ai. Ko Laraba da suke gaisu ce hayyakallah, gwara mamace hayyakallah, kaga sai maka addu'a Allah ya raya ka. Amma ina kwana mai ma'anar shi? Ina ma'anar good morning kuma? Bai da wani ma'ana. Gara ma na Laraba hayyakallah sun maka addu'a. To shi yasa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh shi abin nan. Manzo Allah ce idan sahabbai haka suke yi, idan mun ce da kai assalamu alaikum, nufe ta wannan ƙofa na ganka assalamu alaikum, in ka fito da assalamu alaikum, kar ka ce kai ba yanzu muka yi sallama da kai ba. To lada ake samu, kada ka yi wasa da wannan. Kuma aka ce alaman arabta wa man lam ta'rifu. Kusa Allah ya jarbe mu lokacin da izala ta rabu biyu, wato akan kula a ce izalar Kaduna da Jos, ko a ce su salafiya su wane ne, sai aka yi rashin sa'a, wato aka waye gari wani idan ka ce assalamu alaikum sai ya kalle ka da kyau, ya ga daidai ina wandon ka yake, akwai asauki aljihunka, kana da kuma na gyara gemunka, kafin ya ce kai wa alaikum assalam. To da yake lokacin mutane ana karantar da su ne, ana ba su fatawa, babu karatu. Shi ko karatu bai yi a fatawa ba ta yi sai da karatu. In dai zaka zauna kullum zaka saurari fatawa, to za a samu matsaloli da yawa. Eh to amma alhamdulillah yanzu an fara samun ci gaba, ana dan zuwa majalisi kuma ana sauraron karatu, dan jahilci ya dan fara raguwa. Da fa daga nan Lagos zaka je Ibadan sayan naman miya, duk mutanen Lagos kowa kafiri ne a wurin ka kai, saboda kadai kai ba wannan ƙungiya ta su kake ba. To kaga ai al'amari ya, amma alhamdulillah yanzu an fara ci gaba, Allah kuma ya kara mana addini. Da haka da wannan hadisi na Abdullahi bin Amr ya ce ciyar da mutane, in kana neman musulunci mai alkhairi, riƙa ciyar da mutane, ka riƙa sallama da wanda ka san shi da wanda ma baka san shi ba. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, kitabul iman, babu it'amu at-ta'amu min as-salami. Wannan ya kawo shashin wannan kusan rakami wato na 12 kenan, kuma yawan hadisi zaka nemi abin nan ɗinsa. Abu na gaba, hadithu Abi Musa al-Ash'ari ya ce qala qalu ya Rasulullah, ayyul islami afdalu? Qala man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Hadisi Abi Musa ya ce sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, ayyul islami afdalu? Kaga nan ba khairun ba, afdalu. Wani musulunci ya fi a musulunci, wani aiki ya fi? Sai manzo Allah ce man salimal muslimuna, musulmin da yafi kowa daga cikin musulmai, yafi kowa muhimmanci, man salimal muslimuna min lisanihi, wanda musulmai suka kuɓuta suka aminta daga harshensa, wa yadihi, da hannunsa, mana baya zagin su kuma baya sa hannu ya ɗauke masa wani abu ko ya cuce su. To wannan shine musulmin da fi kowane alkhairi. Ana son ka zama mutum mai kyakkyawan ɗabi'a, wato ba a samun kada cutar da mutane. Kada ka zama mummunan makwabci, kada ka zama mai cutar da mutane. Idan mutum ya zama kullum aka yabe shi da mummunan ɗabi'a, to ya shiga uku. Idan ya mutu a riƙa cewa wane ne, to ai mun huta, ai alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kamar yadda aka wuce da wata gawa aka ce wane ne ya mutu, manzo Allah ce ka, sahabbai suka ce ka, ai mun yi rashi wallahi, wane wane wane. Sai manzo Allah ce wajaba, ta wajaba. Wani shekarar ma ko tsakanin watanni aka wuce da wata gawa aka ambaci sharri, wane ne, a to ai shikenan zai je tare da aikinsa a lahira, ai mu kam alhamdulillah mun gode Allah. Sai manzo Allah ce wajabat. Sabai suka ce ka ce da mu wajabat akan wane da wane lokaci kaza, nan ma ka ce wajabat. Yace wajaban na farko aljanna ta tabbata a gare shi, wajaban na biyu wuta ta tabbata a gare shi. Antum shuhada Allah fil ard, ai ku ne wakilan Allah a bayan kasa. Mai ba shi ce shaidun duniya shine na lahira. Shi yasa duk wanda aka shaide shi aka ce in dai wani ne, ai wannan mai sauƙi ne a wurin shi, wallahi ka shiga uku, kai ka ma shiga goma ba ma uku ba. Akwai wanda daga cikin lokacin Annabi Salihu alaihi salatu wassalam, sunansa Quddaru, ina jin kuna jin tarihinsa. Lokacin da Annabi Salihu suka yi masa izgili, suka ce ya kawo musu aya, sai suka ce kuma abin da muke so raƙuma muke so ta fito. Ya ce raƙuma shi ne matsalar ku? Eh. To ai raƙumar ba fitowar ta ba matsalar da ke ciki. Idan raƙumar ta zo akwai sharaɗi, za ta shanye ruwan garin kaf a ɗaya rana, rannan ba za ku sha ba. Tana da abin sha ran nan wani ku shibu yawmin ma'lum. Suka ce sun yadda. Kuma ba dama ka kora ta, in kai amfanin gona za ta cinye, kana kallo ta cire maka gero, dawa, albasa, masara, ba dama ka kora. Suka ce sun yadda. Ya gaya wa Allah ƙorafinsa, nan take sai ga wannan dutse yana ƙara kamar yadda mace za ta haihu. Sai ga taguwa ta fito, Da ta fito sai ce hazihi naqatullahi lakum aya. Wannan raƙumar Allah ce ba raƙumar Salihu ba, kuma aya alama ce a gare ku ka nema. To haka la tamassuha bisu fadaruha ta kufin Abdullahi, ku batta ta ci abinci a cikin ƙasa Allah, wala tamassuha bisu fa ya'khudhukum azabun qarib. Kuna taba ta azaba kusa ba sai an ji nisa ba zai kama ku. A kwana tashi, a kwana tashi, akwai tarihi shi da wancan tarihin bai da inganci ba sai mun kawo shi ba, na wancan mata mai yan mata da ke sai da nono. Amma dai an samu dai adadin mutane sun yi mitin cewa inda an samu waye zai kashe wannan taguwan da sun biya shi. Wancan kuma tarihi wanda aka ce bai inganta ba shine mata ce take sai da nono a garin, take cewa inda ta samu wanda zai kashe wannan raƙumar wallahi da ta ba shi ‘yan matanta duk wanda yake so ya zaɓi guda biyu ta ba shi. Sai aka ce to in dai wannan ne sai dai wani, kaga tun an samu matsala, in dai wannan kike so sai dai wani. Take ta gaya masa, ya ce wa wannan raƙumar an gama, bari ma yaran ki, bari ‘yan matan ki kyauta zan kashe ta. Ko ma sai ya biya ya samu mutane, jama'a muna lafiya lafiya. To wannan taguwan da yake alfahari ya ce wai Allah ya aiko shi, wai taguwar Allah ne waye, ni yau zan je in kashe ta in ga abin da zai faru. To idan ya je samu mutane magana ce kai ƙarya yake, ce wane wallahi zai iya, to wane kuma wane ko annabi ma zai iya kashe wanda ya samu sa'a ba ma taguwar ba. To da Allah an shaide shi ko an yabe shi, ya ga samu matsalar kenan. Kuma ƙarshe haka aka yi je soke taguwar, kuma ya zo ga annabi sallallahu alaihi cewa an soke taguwar, duk abin da zai faru ya faru. Allah ya ce fatamattu fi darikum salata ayyam dhalika wa'dun ghairu makzub. Nota daga Allah kwana uku. Allah ya ce alƙawarin nan ba ƙarya ba ne, wallahi bayan kwana uku za a halakar da ku. Kaga wa ya ja musu wancan. Almuhimmu dai a yabe ka da alkhairi. Allah ka taimaka wa kanka, ka ja ma ƴaƴanka da jikokinka alkhairi. Ku duba tarihin mai bakara fa, mai sanuwa shi ma. To da ka taƙaice mutumin da yake musulmi, man salima lil muslimuna min lisani, wanda musulmi suka aminta daga halittarsa, baya zagin kowa, bai aibata kowa, wa yadihi, bai sa hannunsa ya cuce wani ko ya ɗauki kayan wani ko ya yi wani abu da zai cutar da mutane, to shine musulmi da fi kowanne. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-iman, babu ayyul Islami afdal, babu bayanu khisalu man ittasiffa bihinna wajada halawatul iman. Ga wani babi wanda ke bayani khisal, ɗabi'o'i, man ittasiffa bihinna, duk wanda ya sifantu da su, wajada halawatul iman, ya ɗanɗani daɗin imani. Wato imani yana da wani test wanda sai mai shi ke gane shi. Ba za ka san imani yana da muhimmanci ba sai lokacin da ka ga wani arne ya yi arnanci, ko ka ga wani abu ya faru a matsayinka na mai imani, sai ka ce alhamdulillah. Aka ce bayan ni'imar musulunci, wato ni'ima babu ni'imar da ni'imar musulunci. Idan Allah ya ka musulmi kuma ya ka mai imani, ka gode wa Allah. Allah ya kara mana imani. Hadisu Anas anin nabi alayhi salatu wassalam qala thalathun man kunna fihi wajada halawatal imani. Wato ababe guda uku, duk wanda ya kasance a cikin su duka ukun gaba ɗaya, to ya ɗanɗani daɗin imani. Na farko, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, ya kasance Allah da manzansa sun fi ƙaunatuwa, sun fi soyuwa a wurinsa saɓanin waɗansu waɗanda ba su ba. Wa an yuhibbal mar'a, kuma ya zama kana son mutum ba ka son shi illa lillah, la yuhibbuhu illa lillah, ya zama duk son da kake mutum ba ka son sa ko dan komai sai dan Allah. Wa an yakraha an ya'uda fil kufri, mutum ya kyamanci komawa kafirci bayan da yana kafiri kenan, yanzu ya da musulunci kuma ya kyamaci ya koma kafirci, kama yakrahu an yuqida fil nari, kamar yanda bai son a wurga shi a wuta. To kaga wannan ka'idodi dama Allah maɗaukaki ya gama matsayinsa da manzon Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, in dai kuna son Allah ne za ku bi. Bin Allah kuma yana haɗa bin manzon Allah. Bin manzon Allah guda biyun ne. Haka idan ka bi ɗaya ka bar ɗaya, to abin bai yi. Duk yanda kake son Allah, in ba ka tare da manzon Allah, to an yi aikin banza kenan. Kuma duk yanda kake manzon Allah biyayya, kana da matsala da Allah, nan ma ai shi ma ya fi lalacewa ba. To daga Allah maɗaukaki ya yi mutane ka shiri. Qul in kana aba'ukum wa abna'akum wa ikhwanukum wa ashiratukum wa amwalukum wa amwalukum taraktumuha ko ahabba ilaykum.
Idan aka ce kace da ku da ƴaƴanku da dukiyoyinku da mahaifanku da kaza da kaza, idan ya kasance kasuwancinku wanda ku kirkirar sa na yau da gobe, ahabba ilaikum min Allah wa rasulihi, kun fi son su da Allah da manzansa. Kaga nan an hada Allah da manzan Allah. Ai babu wanda ke son Allah, ba wanda ke son manzan Allah a duniya irin Ahlus sunna wal jama'a. Duk wannan abin da kuke ana faɗa, to ana faɗa ne kawai, ana dai son a gyara abin nan ne kawai. Don haka son ka da Allah da manzan Allah, son manzan Allah ittiba a sunnati, bin sunnar annabi. To ya zama ka fi son Allah da manzan Allah saɓanin duk wani wanda ba su ba. Kuma son manzan Allah ba yi masa waƙa ba, ba kuma so a baki ba, a aikace. Nisantar abin da ya hana, bin abin da ya ba da umarni. Dama shi ne ma'anar son manzan Allah, ittiba a sunnati, bin sunnar annabi. Ijtinabu ma nahallahu anhu wa zajara, ka nisanci abin da manzo Allah ya hana kuma ya tsawa akai. Wa Allah yu'budullaha illa bima shara'a. To wannan shine kaida amma. Amma idan ya zo mutum yana son annabi da baki, a ce manzo Allah ya ce ga wani wanda ba ma sahabi ba, ba tabi'i ba, ba tabi'i tabi'i ne bai ce da shi annabi ya fi shi. Kaga ba ce ana son manzo Allah. Yanzu ku duba irin abin da ke faruwa, in kana saurare kana kallon Facebook, irin abin da ake ta faɗa dai akan tsakanin waɗansu aƙidu, musamman in ka duba tsakanin ɗariƙu da sauran Ahlus sunna wal jama'a. To wani lokaci kuma wurin garin gyara sai a ɓata al'amari. Ai mutane suna karatu, suna gani, kowa yana saurare. Saboda haka irin yadda ake cewa Allah, irin waƙoƙin da ake manzon Allah, a nuna cewa shi manzon Allah kamar yafi Allah. Wani kuma manzon Allah an gaya masa wannan lokaci yana rai, suka ce ya habiballah, ya kaza ya kaza, anta alawa minna, anta kaza wa kaza, ce la tukhuduni, kada ku kururuta ni kamar yadda aka yi wa annabi Isa dan Maryam, innama ana Abdullah, ni bawon Allah ne. Manzon Allah ya fi so a ce da shi bawon Allah. Wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu, shi ne abin da Allah ya kira shi. In kuntum fi raibin ma nazzalna ala abdina. To da ba abin da za ka ga yau annabi wanda ya fi wannan. Kuma don son kada manzon Allah, ka bi abin da ya karantar. Da ka bi manzon Allah, ka bi Allah, shikenan ka gama komai. To ya zama son ka da Allah da manzon Allah ya fi saɓanin wa'annan. To ya zama da kake son Allah, kake son manzon Allah, ba ka son kowa. Ka yadda kake son manzon Allah, ka fi son shi da mahaifinka da mahaifiyarka da duniya gaba ɗaya. Kuma ya zama so na addini. Dan ba ka son manzon Allah ba kai musulmi ba ne ai. Ko da kana sallah, ko da kana azumi, ko da kana zakka, ko da kana aikin hajji, ko da kana ciyar da dukiya, ko da kana kaza, in dai baka yarda da manzon Allah ba, ba ka son shi, kaga cewa ka fi son wani da shi, to hanyar ne saura. Sannan wa ayyuhibbal mar'a, ya zama ba ka son mutum, kana son mutum, ba ka son shi illa lillah, sai dan Allah. La yuhibbu illa lillah. Ya zama ba ka son mutum sai dan Allah. Dama a cikin komai hadari ya kawo wannan, ka son mutum dan Allah, kai fushi da shi dan Allah. Hadisi ya tabbata, hadisin Abdullah dan Abbas, cewa wata rana wani bawan Allah yana tafiya akan hanya, sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu, sai ya gan shi a hanya, ya ce ina zaka je? Ya ce zan je wajen wannan garin, zan je wajen ziyarar ɗan uwana. Ya ce to ko kana da wata buƙata a gurin shi ne, ko zai sa maka hannu a takardanka ne, ko kuma akwai kaza? Ce a'a, kawai zan kai mai ziyara ne. Ya ce ni manzon Allah ne zuwa gare ka, Allah yana son ka irin yadda kake son sa. To da ka so mutum dan Allah, dan yana son Allah, ba dan uwanka ba ne, ba kabilan kuɗai ba, ba garin kuɗai ba, kawai addinin Allah. Ce inni uhibbuka fillah, ce ahbabka Allahu alladhi ahbabtani li ajali. Kai ma Allah ya so ka dan yadda kake so na dan wannan. Amma dan mutum ya birge ka, yanzu shekarun jiya daga wani abun mamaki, wani clip ne na gani an tura wata yarinya ya shekara 17 zuwa 18, ta bar mahaifiyarta daga Yola ne, kamar da fim ɗin dai, kamar Fulata na ce asalinta, tana son ta ga Rara. Rara ta ce ita in bata gan shi ba wallahi zuciyarta zai fashi. Na ga clip na biyu na ƙoƙarin abin nan data na ya kare. Sai aka ce uwarta ta matsa mata, ta ce to shikenan a barta ce ta gan shi. Dama in an je wurin aikin noma haka, dan aikin rowa, suna dan samun kuɗi, roron wake, gyaran gyaɗa, ta tara kuɗi 150,000, ta niƙo gari daga can zuwa Kano. Aka haɗa ta da wata mata, wata mata dai ta yi mata fa wannan, ita ma ta haɗa ta da wani. Shi wanda ta haɗa ta da shi, shi kuma ya je iskanci da ita, kuma bata ga wannan mutumin ba. Ta kwana 2 tana jin yunwa, ta kwana a cikin mota a wahalce. Aka sake dawo da ita a garin su, kuma bata gan shi ba.
To wannan ana fira da wani gidan TV ne, shi kuma gidan TV yana gargaɗi, yana wa mutane jan wa'azi, wai wa'azi yake masu irin wannan wasa. Ku yi tsoron Allah, tunda Allah ya daga darajar ku. Duk wanda ke dan wasa ne ya kamata ya buɗe office ɗin da zai buɗe wanda ke son sa don son sa ya je ya gan shi. Yanzu ku duba wannan yana gashi za ta halaka, kaga wa'azi yake musu. Ka gani ba? Yarinya ce, in kuna bi za ku gan shi kwana kwanan nan. Ta tara kuɗin, kuɗin ya ƙare, ta ce zuciyarta ma zai iya fashewa. Ani mutum bai tana ba da amsa. Dan Allah yana take son wannan, inda annabi ne ba shi kenan ba. Ta sha kwana. Amma wai ita ta gan shi, ba wai a kawai ita ta gan shi dai bukatan ta ta biya. Kaga shedan kenan ba. To shi yasa babu abin da yake da bala'i da tashin hankali a duniya irin wannan zamani da muke ciki. Kun ga wannan wayan da kuke gani, wannan social media ɗin nan, wato illarsa ta fi amfaninsa. Wallahi tallahi. Allah sa mu cika da imani. Saboda haka kaga ya zama in ka so mutum ka so shi dan Allah, ko muka so annabi fi yanzu kaga ai wannan ba sai an gaya maka ba, ba sai an gaya maka yadda take son Rarara ba da annabi, ba sai an gaya maka wannan. Kuma akwai irin su Alinuhu ne, irin su Zango wane da sauransu nan, inda za a zo a aikace yadda suke saurari suke so su gansu, ai sun taba zuwa nan wurin. Wallahi har da matan aure suke tsallakowa daga wasu na da ganin su, matan aure cikin wurare a ɓoye su su gansu, kawai su gansu shine kawai abin sha'awarsu. To tsakani da Allah wannan kaga ai abu bai kyau ba. Kuma son da suke musu na haƙiƙa ne. To ana so ka so annabi haƙiƙa ne, shi son annabi addini ne, su ko son waɗancan iskanci ne. Kun ji da abin yake. Ko addini ne san su ba alkhairi ba ne, amma son annabi addini ne. Son annabi na ana ma tawassuli da son annabi. Aka ce a tawassuli ba za ka ce Allah don darajar annabi ba, amma za ka ce ya Allah don son da nake wa annabi ka bani kaza, sai Allah ya baka. Ibada ne. Amma son wani wanda ba annabi ba kaga aikin banza ne. Duk yadda zaka so wani inda ba annabi ba ne, inda ba wai umarni Allah ya baka ba, to shikenan. Allah ya sa mu cika da imani. To ka so mutum ba dan komai ba sai dan Allah. Wa an yakraha an yauda fil kufri, mutum ya kyamaci komawa kafiri. Kar kai tsammanin bayan da kana musulmi, aw kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. Mutum ya kyamace zama kafiri, kama yakrahu, kamar yanda baya so yana kyamar an yuqdhifa fil nari, kamar yanda bai son a wurga shi a wuta, yanda baka son a kama ka a wurga ka a wutar jahannama, to ka ji tsoron komawa cikin kafirci. Ba kafirci kaɗai ba, fasikanci. Ka ce idan mutum ya tuba daga wani aiki na barna, bai kamata ba a cikin tarihi ma ya ce da lokacin da muke kaza muke kaza, ba za ka kawo wannan ba, an riga an wuce wannan shafi. Saboda ya musulmi, san manzon Allah ba kaɗe kaɗe ba, ya Muhammadu ka kula da ni, ba su ne ba shi ne son annabi ba. Ka bibici sunnar Manzon Allah, sa rigarsa, sa kayansa, cin abincinsa, tafiyarsa. Ai ƙarshen soyayya kenan ko? Ya yake tafiya, ya yake cin abinci, ya yake gaisa da mutane, ya alakarsa, ka bibici ɗabi'unsa a ƙa'idance. To wannan yau na kana son manzon Allah. Amma idan ka je ka bi son wani da wanda yadda wani ke sa riga, da wanda yake cin abinci, da wanda yake kaza, ya zama ba annabi ba ne, kai ka nan ba kai asara. To manzo Allah saboda son da ake masa fa, cin abincinsa, maganarsa, tafiyarsa, baccinsa, komai na cin abin koyo ne. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tana komai na shi addini ne. To idan kai wannan, kai kam ka gama labarinka. Kuma za ka ga cewa komai naka sauƙi ne. Cin abinci irin manzon Allah, tafiya irin tashi, zama irin nashi, ɗabi'a irin tashi. Kuma Allah ta'ala ce wa innaka la'ala khulqin azim. Shi akan ɗabi'a yake. Ashe in ka zama irinsa to ka siffar ɗabi'a mai kyau. Amma idan ka zo ka ce kana son annabi a baki, inda annabi ya daban, inda kai daban, a ɗabi'u annabi guda 10 baka da ɗaya ciki. Amma kuma ka zo kana doka mumburi kana cewa ya Muhammadu ya kula da kai, ya mijin Amina wanda ya kaza ya kaza, duk wannan ba san manzo Allah ba ne, ƙarya ne kawai, shirme ne. Son kada annabi ittiba a sunnati, bi sunnar annabi shi ke tabbatar maka na sansa. A kalle ka da ka fito sama da ƙasa a ce eh lalle wannan masoyin annabi. Me dalili? Sa kayansa, tafiyarsa, cin abincinsa, yawan azuminsa. Me yasa ake azumi Litinin la Alhamis, ai Litinin Alhamis? Me yasa ake azumi Shawwal kaza? A ce annabi ne ya faɗa. Me yasa in zaka je buci kai kaza? Annabi ne ya faɗa. Me yasa in zaka yi alwala kake asauki? Annabi ne ya faɗa. Me yasa kake yawar kaza? Annabi ne yake yi. Shikenan ka gama da komai. Amma ka zo kana kan cewa ya annabi, annabi ke kula da mutane, shi ma kula da shi ake yi. Ko aka ba ne? Shi ma kula da shi ake yi. Annabi bai kula da kowa, kula shi da shi da kai ka bi shi sai ya kula da kiran tashin kiyama. Tunda ya gaya Fatima, salli ma shi'tum min mal inni la aghni anki min Allah shay'an yawm al-qiyamati shay'an. Shi yasa zaman mu lafiya bin manzon Allah, Allah ya ƙara mana son annabi. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-iman, babu halawatul iman.
Babu wujubi muhabbatin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama akthara min al-ahli wal walad wal walidi wal me wani wal walidi. A'a, nan biyu ya kawo yawa dan wani an sa don ma'ana wa an ƙara madda ɗaya, amma da bai kamata ya zama ka ba. Ya kace wal walad wal walid ko wa walidin wa ma walad kenan. Eh, wannan ma abin dan kaɗa kai maddan guda ɗaya kaman ƙari ne, yana ganin ko ɓangaren inji ne kenan. Wato son annabi ya zama wajibci, ba a ce a wajibci ne ba wai ya kamata ba, wajibi ne son annabi. In banda manzon Allah, wa za a ce wajibi ne ka so shi banda iyayenka? Wajibi ne son manzon Allah ya zama akthara min al-ahli, ya fi son ka fi son annabi da iyalanka, al-ahli kuma iyalanka mata kenan, walwala da ƴaƴanka, walwala da mahaifi, wan nasu ajma'ina, kuma ya zama ka fi son annabi da kowa duka duka gabaki ɗaya. Sai ka zama haka kake musulmi na gari. Ga hadithu Anas ya ce qala an-nabiyyu alaihi salatu wassalam, annabin Allah ce la yu'minu ahadukum, ɗayanku ba zai zama mai imani ba hatta akuna ahabba ilaihi, sai na fi ƙaunatuwa zuwa gare shi, min walidihi wa waladihi. Kaga nace maka wancan kuskure ne kenan, daga mahaifinsa da ƴaƴansa, wannasi ajma'ina, da mutane gaba ɗaya. In dai kaga cewa kana da wata ɗarɗar, kana da wani ta cewa tsakaninka, to kuma kusan soyayya tana da yawa daban-daban ce. Akwai so na tausayi, akwai so na bin umarni, akwai so na yau da gobe. Ha kawai za ka ga mutum baka san shi ba, kawai sai kana ƙaunar shi, ba abin da ya haɗa ku da shi. Wani kuma ba laifi ya maka ba, ha kawai yana baka haushi. Dan adam na da irin wannan. To ita kuma akwai soyayya ta tausayi, son da kake wa ɗanka, son da kake wa mahaifinka, so ne na tausayi. Son matarka kuma daban. Ita da matarka tun kafin ka aure ta kake son ta, sai ka duba ka ga wata kala ce. In ba ya sa ka je neman ka ce ka fi son fara, ka fi son mai kaza mai kaza. To duk wannan soyayyan gaba ki ɗaya ya sha bamban da son manzon Allah gaba ɗaya. Saboda haka aka ce idan mutum ko da aure ka je na musulunci ya yarda ita wadda ka je neman aure ta cire hijabi, ka kalli abin da yasa za ka aure ta. Ita wani sahabi ma yana leƙa gidan mutane, yana sai a ga ya leƙa ya dawo, sai wani ce yanzu wani matsayinka sahabin manzon Allah kaza kaza, ce zan aure ta ne mana, ina kallon ta in ta sa kayan gida in duba in ga me zan aura. Don kai ka aure da baki ba. Daga cikin mutanen asar wani ya je ya yi aure, ya je neman aure, ce manzo Allah ya ga wata mata a bincika masa, ya ce wata mata ce unguwa kaza, ka je yaushe ka je? Ce a cikin dare. A ko koma da rana. Da ya koma ya kalle ta ya ce ai gara da koma ya ce wallahi idon ta akwai hakiya yake doka gani. Saboda ka in ka je gan da safa a kafa ka ce ai ya ne kake da safa a kafa, ya ne kake da hijabi kamar wata mala'ika, ce hijabin mana dan zagaya mu gani. Duk babu lafi in dai tsakanin Allah kake so.
Ba da sanawa.
So ɗaya, so ɗaya ya da kai wannan tambaya ɗaya kawai. Eh, ai duk abin da ba gan su ɗaya ba, kallo za ka yi da kyau, zai ce to shikenan yayi, salamu alaikum, sai an jima. In an gama hira kuma in ta kaga to shikenan an gama komai kenan. To idan aka yi wannan ba a sakewa kuma. To haka kaga son da kake mata dan kaza nata, wani gashin kai yake duba, wani baya yake duba, wani gaba yake duba, wani siffa yake dubawa, komai. Kaga son matarka kenan. Shi kuma ɗanka kana son shi wala Allah don biyar da yake maka. Baba na dawo, baba ne maka addu'a, ba mu yake ake so ya maka, kana son shi domin yana maka, bai saba umarninka, sai kana son shi don wannan. Mahaifinka don shi ya haife ka, ya tarbiyyantar da kai, yayi ma kaza, yayi ma kaza, yayi ma kaza, yayi ma kaza. Kaga duk wannan don haka kake son su. Matarka kuma soyayya guda biyu ne, kana son ta don wannan, don kuma tausaya mata. Mahaifiya ma don tausaya mata, ta ɗauki cikin ka tsawon watanni tana kula da kai da tarbiyyanka da abin da ke da alaka da wannan. To wannan duk ya sha bamban da son manzon Allah. Shi yasa aka ce ka fi son annabi da su, don duka abin da suka yi maka, abin da annabi ya zo maka da shi ya fi nasu. Su sun haife ka ne suka barka, sai wanda ya zo da addinin sai ka bi addininsa, kai da shi duka za ku shiga aljanna. Saboda ka son manzon Allah ya zama saboda shi ne wanda ya zo maka da addini, shi ne wanda ke jagora, shi ne wanda Allah ya zo karara wa rafa'ana laka dhikra, ya ce ya daga ambaton Allah tare da nashi. Don haka ala ya ce halin dai wajibi ne son annabi. Kaga ya ce ai ba za ka zama imani ba sai ka fi son shi fiye da kowa, ka fi son annabi da ɗan da ka haifa, ka fi son annabi da mahaifinka, ka fi son annabi da kowa da kowa kafin ka zama imani. Amma da an samu ɗaya Kaga ƙaramin yaro ne sai ya ce ai babansa shi ke kawo masa abinci, babansa shi ke masa kaza, babansa. Son babanka daban, kaza na babanka daban, amma son manzo Allah ya fi kowanne. Wannan hadisi akhrajahu Bukhari, Imam al-Bukhari fitar na hadisi, Kitabul Iman, babu muhabbatir Rasul alaihi salatu wassalam min al-iman, da ya kawo wannan hadisi. To da haka yau musulmi ya kamata mu kula da irin wannan ka'idodi. Son annabi ba da baki ake sa ba, ana shi ne a aikace, amaliyan, ta hanyar yadda ya ba da umarni abi, yadda ya hana a hannu. Babu dalilu ala min khisalil iman, babin da ke nuna dalilai akan ɗabi'o'i na imani, wato khisal, waɗansu ɗabi'a na imani shine me? An yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhair. Mutum ya sowa ɗan uwansa irin abin da yake so wa kansa, amma na alkhairi. Kada ya zama kana so kanka rashin mutunci kuma ka so ɗan uwanka wannan. Ai akwai abin da mutum ya fi son ya zama mutumin banza, kada bai kamata ka so ɗan uwanka wannan ba. Sai a wani lokaci a gida idan ana wani abin rashin kirki, ce kai koma gida, mu wanda haka muna wannan dai kawai dan ba da za mu yi ne, kaga bai sai ya zama irin shi kenan. Wani malami da aka je makabarta, abin zai kai shekara 15, daga waɗansu yara ƙanana sun zo makabarta suna leƙon kabari. Ni ce kai, sai ne sai na ce malam, eh, wato ni na rasa gane wannan hikimin da yasa yara ya ake suke zo makabarta. Aka maka lau, ai aikin alkhairi ne, ai ya kamata suna zuwa makabarta domin ai musulunci ne. Ce aikin alkhairi ce, to me yasa zaka kwana gida ba kwana tare da yaran ɗakin? Ai shi ma aikin alkhairi ne. In za ka kwana ɗakin mata ka je da yaro muna ya ga yadda ake yi, shi ba alkhairi ba ne ba. Kuma kun gane irin wannan, wallahi ya sa zuciyar mutane ta kankashe daga mutuwa. Ƙaramin yaro da kowa ya sani shekara 40 da ya gabata wanda yake rayu, idan aka ce an yi mutuwa a gari, sit za ka ji garin gaba ɗaya. Kai yaro ma in ana so a tsorata ya ce wallahi za ka mutu, sai ga ya shiru. Wannan ba amma ga yara suna hawan mota, yana leƙa kabari, yana kallon kabari, yana ga yadda ake sa mutuwa ce, kuma yana kallo a fim da bindiga an harbe wannan, an ɗauko wannan a jinajen an to sai ga yana tashi, iman abin yana ƙara lalacewa. Ga su turawa sun halakar da mutane, ko kuma nan ko zo ko sake lalata al'amari. Zai ce wannan malam babu wannan, ai lokacin sahabbai, lokacin manzo Allah ba irin wannan. Duk ayyukan da ake na alkhairi, abin da ake nufi in za a je wajen alkhairi, masallaci, in za a je wajen ziyara, wani aiki irin na abin nan na kyauta, ka tafi da yaron ka mika masa. Akwai abin da ake boyewa. Tun da annabi ya ce a raba wurin kwana, ai shi ma alkhairi ne. Me yasa ba kwana waje ɗaya ba? To kuma annabi ya ce ita mutuwa wa'azi ce. Eh, gashi malam yana dariya, ce gaskiya ne, ni ma ka san dariya nace na gaskiya ne wannan. In haka ne ka je da yaron ka wani daki ga yadda ake yi, kaga ba zai yi ba kenan. Ai raba wurin bacci ake yi. To saboda haka idan ya zama cewa aka waye gari ire-iren wannan abubuwan suna faruwa a cikin mutane, ko me lalacewa yake.
Malam, wai gaskiya ne duk wanda ya aikata wani abu a musulunci tun daga farkon al'amari ila yawmil qiyamah za a ba mu lada?
No. Ban ji ba. Duk abin da mutum aka kware kuwa, ka ji alhaji ba ya ce wai gaskiya ne duk mutumin da ya aikata alkhairi tun daga yana ƙaramin iya girma za a manzo kware kuwa. Bala ce wa innaka la'ajrun ghayr mamnun.
Man sanna hasanatan.
To ka gani, ga dai hadisi, duk wanda shuka wata hanya to yana lada irin wannan. To manzo Allah kuma shine shukan gaba ɗaya. Saboda haka kuma duk wanda ya dasa wata makaranta ko wata jami'a ko wani abu, to kuma kullum abu yana kai masa. Shi yasa manzo Allah ya ce duk wanda ya kashe mutum tun daga lokacin har yanzu za a raba kashi ɗaya a ba dan gidan Annabi Adam kaso Kabil, don shine ya fara sunnar kisa. Kaga dan annabi ne. Yanzu kullum mutum da ake kashewa, ce kullum sai an bashi wani kaso. Kaga akwai matsala. Allah sa mu cika da imani. Idan haka kaga irin yanzu samarin mu da wanda suke cikin ci gaba, sai mu ce koma kawai sai buɗe gidan kallo. Ya zo ya ga da ake fim ɗin Indiya da ce sai je sai inji ya tada ya bata yaran mutane, ya zo ana kallo yana samun kuɗi. Da wani ce ka kuɗi ake samu fa, shi ma sai buɗe wani. Kaga duk wanda ya buɗe kai ma ka samu kaso. Sai a waye gari da gidan kai ka fara zuwa, an yi wajen kallo guda huɗu zuwa biyar, to kullum kai ma za a baka na kaso. Saboda Allah sa mu cika da imani, Allah sa mu cika da imani. Ina ganin wannan shine inda za mu kai ƙarshe a hadisin da muka kwana da shi na la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku ba zai imani ba sai ya so wa kansa irin abin da yake so wa ɗan uwansa na alkhairi. Shine hadisu Anas an Nabi alaihi salatu wasalam, la yu'minu ahadukum, Ɗayan ku ba zai zama mai imani ba hatta yuhibbu li akhihi, sai ya so ma ɗan uwansa, ma yuhibbu li nafsihi, irin abin da yake so ma kansa. To kaga inda muke da raunin imani kenan. Mu ɗauki ɓangaren kasuwanci da aikin hannu. Yanzu idan ka zo ka buɗe wata kasuwa, ana samun ciniki, ana samun ci gaba, sai ka ga wani zai buɗe irin ta, ko da ba a nan ba, sai ga wani in ba Allah zai na baƙin ciki. Inda zai tambaye ka, wane, na ga kuna harkokin nan, yaya kasuwancin ne yake? Kai, kasuwancin nan akwai matsala fa, wallahi mu ma dai asara muke yi, saboda bai san ya shiga. Idan kuma aka yi rashin sa ya zo fara kasuwancin, ya gana samun ci gaba, to zai bi hanyoyi da zai ga cewa ya rusa shi. Ɗazu ɗazu nan kafin mu fito wajen Abdullahi wannan mai fi wasu, akwai wani ɗalibin mu ne gashi can wani sarkin wajen 'yan masara, shi ne farko a nan Alaba wanda na sani wanda ya kawo POS da ake cire kuɗi, Sani Mashi. Ɗazu ɗazu ne yake ba mu labarin ofishin Abdullahi, irin abin da ya same shi, jarabawa Allah ɗora masa, kasuwancin da yake yi, ga rashin lafiya ya same shi, idonsa yana ciwo, ya zama ai masa aiki a ido. Kafin ya je ya dawo, abin da ya faru ya faru a wajen aikin nashi, kamar da yake ban labari ma, an ƙwace wajen aikin nashi, waɗanda kuma ya kawo ɗora su akai. To kaga idan ana samun irin wannan, ba a ci gaba a rayuwa. Ka soma kanka yadda haka sahabbai suke fa. Ka duba mutum fa ya ba ya sake matarsa ɗaya ɗaya ya aura, ₦200,000, ɗauki 100,000, ɗauki 100,000, mu je gida na raba biyun baka rabi, gona ɗauki ɗayan baka rabi. Zaka annabi ya ce wallahi in ba dan haihuwa ba na fi son zama ɗan Madina. Ya ce kai, imani yana tattaruwa a Madina kamar yadda macijiya ke cire safanta a cikin abin. Imani yana Madina. Don a ce mutum yana da jarin naira miliyan 1, ya ɗauki 500 ya ba ɗan uwansa, matansa biyu, ba wai na baka wance ba, zaɓe da kake so. Amma waɗansu 'yan iska sai su zaki sahabban nan, wanda kai naira 500 ba ka iya bashi 200 a ciki. To amma waɗanda sahabban wanda Allah ce radiyallahu anhum wa radu an, wasu ma Allah maɗaukaki ya ce da su duk abin da suka ga dama su aikata, yan aljanna ne su. To amma kaga duk da irin wannan ba ka gani, to kuma wannan galibi an same su ne a cikin mutanen Madina. To saboda haka imanin sahabbai, la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fathi wa qatal. Duk da cewa kullum wa'ada Allahu al-husna, ma babu zama ɗaya. To amma dai tashabbahu wa in lam takunu mithlahu, a dan kamanta dai, ko da ba yi wannan ba, ko da baka abin nan ba dai, ya zama kai kana sana'anka, to ka jawo wani ka koya masa, kuma ka nemi cewa shi ma Allah ya daga shi. Kada ka ga cewa ka daga kana son kai ka daga, Allah ya dakushe wani. Wannan ba imani ba ne. Allah ya kare mu, Allah ya sa mu cikar imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.